To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniyar tare da ni Khadija Salim Kandarawa. Gwamnatin Najeriya ta ce daga yanzu ta haramtawa manyan motoci masu jigilar man fetur yin tuƙi cikin dare domin kaucewa matsalolin da ka iya tasowa. Shugaban hukumar kula da hada-hadar man fetur ta ƙasar, Faruk Ahmad, ne ya bayyana haka a wajen wani taron masu ruwa da tsaki, wadda ya samu halartar jagororin direbobin tanka da hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa da na kiyaye dokokin hanya da ƙungiyar ma'aikatan man fetur na ƙasa da sauransu. Faruk Ahmad ya ce daga yanzu direbobin tankar man fetur za su riƙa tuƙi ne daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma, kuma duk direban tankar da aka samu ya saɓa dokar zai fuskanci hukunci. Kazalika an ɗauki matakin ne don magance matsalar yawaitar haɗuran tankar man fetur da ake samu, wadda mafi akasari yake jawo rasa rayuka da dukiyoyi. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kira ga gwamnatin ƙasar ta ceto 'yan Najeriya da ke maƙale a ƙasar Saudiyya sakamakon sabbin sauye-sauyen dokokin ayyukan ƙwadago da hukumomin Saudiyya suka bijiro da su. Majalisar ta yi kiran ne bayan ƙudurin da ɗan majalisar wakilai daga jihar Kano Muhammad Bello Shehu ya gabatar, inda ya ce a baya-bayan nan Saudiyya ta bijiro da wasu sauye-sauye kan dokokin da suka shafi ayyukan baƙi, ciki har da daina sabunta takardun izinin aiki a ƙasar ta Saudiyya ga wasu mutanen. Muhammad Shehu ya ƙara da cewa sauye-sauyen sun tilastawa wasu 'yan Najeriya da dama da ke zaune a Saudiyya rasa ayyukansu, yayin da wasu ke fuskantar tsadar kuɗin sabunta takardun nasu. Har ila yau bayanai na nuni da cewa ɓangaren zartarwa ta hannun ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje ba su tuntuɓi hukumomin Saudiyya kan wannan batu ba domin nufin samarwa 'yan Najeriya mazauna Saudiyya sauƙi ko yin wani shiri na maido da su gida Najeriya, kamar yadda ɗan majalisar ya bayyana. A nan kuwa mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya bayyana cewa ana samun gagarumar nasara tare da rage yawan ayyukan 'yan ta'adda waɗanda ke kai munanan hare-hare da ke jawo rasa rayukan mutane a wasu sassan ƙasar. Malam Nuhu Ribadu ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a wajen taron jam'iyyar APC na kwana ɗaya da aka gudanar ranar Alhamis a Abuja. Ya ce irin munanan kisan gilla da 'yan ta'adda suka saba yi a baya da lalata dukiyoyin jama'a kafin zuwan wannan gwamnatin karagar mulki, a yanzu an samu sauƙinsa sakamakon dabarun aiki da kuma haɗin kai da ake samu a tsakanin jami'an tsaro ta hanyar yin aiki tare. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro ya ƙara da cewa daga cikin shekaru 2 da suka gabata an hallaka 'yan ta'adda masu aikata manyan laifuka su kimanin 13,543, baya ga tilastawa mayaƙan Boko Haram da ISWAP 120,000 inda suka ajiye makamansu tare da iyalansu. Har ila yau sakamakon matakan da ake ɗauka an samu ƙaruwar yawan man fetur man da Najeriya ke haƙowa a yankin Neja Delta zuwa ganga miliyan 1.800 kowace rana, sakamakon raguwar masu kai hari kan bututun man, a cewar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta kama wata mata mai suna Zaliha Shu'aibu bisa zargin kashe ɗan kishiyarta ɗan watanni 6 da haihuwa da maganin ƙwari. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna DS Mansur Hassan ne ya bayyana haka. A cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce lamarin ya faru ne a ranar 13 ga watan nan na Mayu a gidansa da ke ƙauyen Malari a ƙaramar hukumar Soba. Sanarwar ta ƙara da cewa lamarin ya faru ne bayan mahaifiyar yaron ta fita daga ɗakinta domin shiga ban ɗaki, hakan ya sa kishiyar tata ta shigar mata ɗaki tare da baiwa yaron mai watanni 3 da haihuwa maganin ƙwari tare da yi masa rauni a wuyansa, wadda hakan ya janyo rasa rayuwarsa. Sanarwar 'yan sandan ta ci gaba da cewa bayan gudanar da bincike, matar ta tabbatar da cewa ta aikata laifin ne da taimakon ƙanin mijinta, wanda shine ya bata gubar da ta yi amfani a kan jaririn. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da tsare matar a hannun 'yan sanda, inda kuma ake neman ƙanin mijin wadda ya gudu ba a kai ga kama sa ba.